Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sannan mai girma minista ya tattauna bisa kan wato wannan kwantara ta sha'anin ba da gazuwal a yankin wato dukkan ƙasashen nan na AES har ma zuwa ƙasar Togo da kuma ƙasar Chadi. Haka kuma wannan kwantara an tabbatar mashi da cewa ɓangare na farko, wato premier phase, ya tafi yadda ya kamata. Sannan ɓangare na biyu ana nan ana tattaunawa domin ganin irin hanyoyin da ya kamata a bi don kyautata wato wannan aiki. Bayan haka, mai girma minista, dangance da irin matsalolin da ake fuskanta a huskar Soraz ɗin na kuɗi da huskar wato tafiyar da sha'anin bariki, nan ma ya tabbatar da cewa akwai wani zurfin bincike da za a yi na masana, kuma tuni an ba da kwangilar tafiyar da wannan aiki. Babu shakka in wannan bincike ya kammala, za a san yadda za a magance wannan matsaloli kuma wani irin matsaloli ne. Bayan haka, dangance da umarnin da mai girma shugaban kasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ba da, mai girma minista ya nuna cewa wato sashen da ke kula da maganar man feta da ake kira da suna Direction Générale des Hydrocarbures na bin wannan umarni sau da kafa don tafiyar da aiki tukuru dangance da umarnin da mai girma shugaban kasa ya ba da. Bayan haka, a ƙarshe, in ji mai girma minista Muhammad Mustapha Barke, muna jan hankalin jama'a a ofishin ma'aikatar da ke kula da sha'anin wannan man feta, wato Direction Générale des Hydrocarbures, da kuma matatar mai wato ta Soraz, su ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata su yi aiki tukuru na yadda za a yi canjin 'yan ƙasashen waje da 'yan ƙasar mu wato Niger. Wannan kwa cikin wa'adi na tsawon shekara 5 kurum, na yadda za mu ga kwata-kwata an samu sauyi, ya zamanto 'yan ƙasar mu ne suka canji wato wannan 'yan ƙasashen waje a ita wannan matata wato ta Soraz.
Daga nasu ɓangare, ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman shi ma yana Damagaram ɗin inda ya je domin samun cikakken ƙarin bayani dangane da irin yadda ake gudanar da aikin yi ma dabbobi alluran rigakafin kamuwa da cututtuka. Sannan kuma ministan zai yi amfani da wannan dama domin duba irin yadda damuna ke ci gaba da sabka sannan a hankali a cikin wannan jiha. Mu sake tuntuɓar Kasun Muntari domin ƙarin bayani.
Ma'anar ne wato wannan rangadi na mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, Colonel Usman Alhaji Maman, shine na ganin yadda ake tafiyar da sha'anin huji na dabbobi baki ɗaya a cikin wato jihohin ƙasar nan tamu. Bayan haka, a cikin tafiyar da wannan aiki na waɗannan ziyarce-ziyarce, mai girma minista zai gane ma idan shi irin halin damana, irin halin sha'anin kiwo da kuma sabkar damunar ita kanta a wurare da dama cikin wato faɗin wuraren da yake ziyarta, dangance ma da nauyin da wato gwamnati ta ɗora masa ta hanyar wato wannan wasiƙa ta aiki da ake kira da suna lettre de mission, wanda mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ɗora masa. A Tano dai, kamar yadda ya shekaran jiya a karkarar Belbeji, mai girma minista ya gane ma irin shi halin da damunar ke ciki da kuma sha'anin ciyawar bisashe da yadda su da kansu manoma ke tafiyar da ayyuka irin wannan lokaci na wato saukar damuna. A Tano ɗin dai a jiya, mai girma minista ya kasance a wannan makeken hili da kuma inda ake gina wani sabon kamfani na cimaka ta al'umma da kuma ta bisashe. Wannan kamfani da ake kira da suna EBS wato Tanut, wani wanda Allah hore ma abin hannun shi ne kuma da ke da kishin ƙasar nan tamu, shine ke kawo tashi gudunmuwa wajen girka wato wannan kamfani. Babu shakka hanya ce ta kawo tashi gudunmuwa zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wanda ke ƙoƙarin ganin mun yi ƙarfin abincin bakinmu. Ta wannan hanya wannan ɗan taliki zai kawo tashi gudunmuwa mu samu cimaka ta al'umma da kuma ta bisashe gabaki ɗaya. Wannan husa'a, wannan niyya tashi ta alheri ya sa préfet na département ɗin wato Tanut, commissaire de police Ibro Idrisa, da gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo, da ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo Kanal Usman Alhaji Mamman, duka sun girgiza masa damtse, sun yi mai yabo ƙwarai da gaske, tare da fatan dukkan waɗanda Allah hore ma abin hannunsu su riƙa koyi da wannan kyakkyawan misali na yadda za mu samu cimaka ta al'umma da kuma ta bisashe gabaki ɗaya a ko'ina cikin lungunan ƙasar nan. An tabbatar kuma da cewa in dai Allah ya sa, in ji mai girman minista, wannan kamfani, wannan usine EBS ta tabbata, babu shakka matasanmu masu yawan zuwa yawon tabara da ƙasashen waje to za su samu aikin yi da irin abubuwan da za su kore ma bakin su kuda cikin ikon Allah.
Daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce inda ya kasance a wasu cibiyoyin bincike na jami'an tsaro. Gwamnan ya je ne domin ya ji halin da suke ciki, sannan kuma ya kara musu kwarin gwiwa dangane da ƙoƙarin da suke yi ko aikin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga wakiliyarmu Sa'adatu Kelesi da ƙarin bayani daga can Tilaberi.
Da umarnin shugaban hukumar mai kare ƙasa da haƙƙin ƙasa CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, lalle gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar da shi da tawaga ya kai rangadi a ranar 11 zuwa 12 ga watan Juin na 2024 a can gundumar Walam da Filinge. Inan wurin ma zan mu cewa inda tawaga dai sun jawo hankalin al'umma dangance da fannin kwanciyar hankali da kuma tsaro.
A Walam mun zo mu gani mutanen Hari Gana da Moton Gata. Mutane ne wanda sun kabaro garuruwansu saboda attacking terrorist. Amma da damana ya zo, 'yan Hari Gana suka yi shawara tsakaninsu, sauran suka koma garuruwansu. Mu ko mun san da gwamnar duka shugaban kasa ya kira mu, ya ce muna duk inda talakan Nijar yake wanda ke da niyan noman gonar shi shekarar nan, ya kamata ku doki mataki da ya kamata yi shi. Mun ta 'yan motan gata, rabin gari ya tashi, rabin bai tashi ba. Wanda ba su tashi ba, gonakinsu suna bakin gari, su sun nome. Mai wanda suka tashi suka ce gonakinsu nesa da gari yake, suna da niyan kuwa. Muka ce to mun yi shawara da su, akwai matakin da muka doka, za mu sa mutanen nan su je su neme gonakinsu. Nan Filinge, abin da ya sa muka zo musamman Filinge gami da 'yan wannan Bigali da Lisawan, wajen gari shida ne wanda suka taso suka zo tun janvier, suka zo Filinge. Da suka zo inda aka zai su da tsibirar da suka zo cikin gauga ne, inda aka samu nan ba shiri, inda aka samu can ne aka aje su. Amma yanzu da damana ya fara, gurin nan bai dace ba. Gurin nan da an yi ruwa mai kare kwanta yake. Amma ministre de l'Action humanitaire ita ma ta san da zancen, ita ne ke ba da kayan kariya da abri ko kariya da sauransu, abri wannan. Don ita ma muna rubuta mata mu ce mata mutane nan ga inda suke, ya kamata daga nan a maida, za mu da su guri guda, a kawo musu abri, a kawo musu abinci. Don wannan duka muna da niyan yin shi. Amma duk inda muka ta mun tarra Nigerian ne zauwa ne suka tarra 'yan uwansu Nigerian, dukansu kansu a hade cikin girma da arziki a zamne kuma da kwanciyar hankali. Ikon na Niger, abin da yake so Nigerian duka su haɗe kanunsu don mu samu mu ciwo ma mu ci ma mu wala.
Hukumar mai kare ƙasa da hakkin ƙasa wadda ake ce mata CNSP tana ba da ƙoƙarinta domin kyakkyawar rayuwar al'umma a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Al'ummar mutanen can wajen lalle sun yi farin ciki sosai da kai rangadin gwamnan jihar Tilaberi da shi da tawaga. Kuma ƙoƙari ana nan ana yin shi domin kwanciyar hankali ya tabbata da kuma tsaro a cikin wannan jiha ta Tilaberi duka gaba ɗaya. Da zan mu gwamnan jihar Tilaberi a cikin farin cikin nashi lalle a cikin ƙauyukan ga ya tarda mutanen ƙauye suna ba da ƙoƙarin aikin noma, suna roƙo Ubangijin Allah mai kowa mai komi ya sa a samu damana mai albarka a nan cikin ƙasar mu ta Nijar duka gaba ɗaya.
Mu karkare shirin da jihar Diffa, inda kamar sauran sassa na ƙasar nan ake cikin shirye-shiryen babbar sallah, wato sallar layya. Ganin cewa rago ne ke da matukan muhimmanci a cikin wannan shagulgulan wannan sallah, abokin aikin ma Abdulrahman Bukari ya zagaya a cikin garin na Difa da ma kasuwannin sayar da dabbobi domin jin irin yadda farashin nasu yake.
A daidai wannan lokacin da sallar layya ke gabatarwa, kasuwar dabbobin garin Difa ta ɗauki wani sabon numfashi, cike da dabbobi kala-kala wanda ba misali, waɗanda su ne raguna, tumaki, awaki har ma da shanu da ake kawowa daga wurare daban-daban. A tsakiyar wannan kasuwar kuma dilalai da masaya na ciniki cikin fara'a, nishaɗi da annashuwa. Abun faɗi dai a wannan shekara ta bana shine dai karamcin masaya a gaban irin yawan dabbobin da aka gabatar akan wannan kasuwar. Sai dai duk da haka mun tarar da wasu magidanta Akan wannan kasuwar, inda wasu na ciniki, wasu kuma na zagaya wannan dabbobi domin yin nasu zaɓi daidai irin kuɗin da suka tanada. Akasarinsu kuma na hamdala akan farashi.
Gaskiya a bana fi sabilillah dabbobin an same su a rahusa, basu da matsala, kuma ana samun su a kuɗi duk bakin iyakan gwargwadon kuɗin ka kana ka same shi. Tunda zaka samu rago na jika 70, 75, jika 80.
Yanda mutane suke faɗi an ka zo nan sai ka ga ba haka bane. A yanda ake yuyuyu a gari, an ka zo fi sabilillahi a nan daidai gwalgwado dai kowa daidai ƙarshen shi zai samu. Insha Allah abun gaskiya ba takura. Abun gaskiya ya zo daidai yanda jama'a suke buƙata. Komin ƙaramin ƙarshen ka zaka samu daidai ƙarshen ka ka saya. Yanzu kamar misali wannan ni na saye shi yanzu a jika 80 sefa. A naira ya tashi wajen 160,000. To kaga an kai convertir abun da gaskiya da dan sauƙi a farafara shekarun baya da suka wuce. Yanzu na a jika 150 sefa ma zuwa jika 200, amma yanzu ka kwatamcin rabi ne aka samu. Kuma ɓangaren taurika ma can da aka je fi sibillahi bakin gwalgwado su ma mai ƙaramin ƙarfi da daidai mu haka kowa zai samu bakin rabon shi dai insha Allah.
Ana samu na jika 70, ana samu na jika 100, ana samu na 130, ana samu na jika 90. Ana samu na jika 50. Wannan daidai kowa zai samu daidai ƙarfin zai ya samu yanka. Dabbobi sosai an sa dabbobi, alhamdulillah ba matsala. Kowanne da kuɗi kana da jika 20 zuwa sama da insha Allah zaka samu na yanka.
Domin jin cikakkun bayanai kan yanayin wannan kasuwar a bana, mun yi fira da wasu dillalai.
Kasuwa dai alhamdulillah bana farashi ba laihi, ba kaman bara ba ne, amma duk da haka akwai dabba masu ƙaramin ƙarfi, kowa manyan zai samu bakin gwargwadon abin da zai yanka a gidansa. Daga rago abin da ya kama daga 100,000 har zuwa 500,000 akwai shi. Wanda za su sai awaki su ma akwai. Mai zuwa wanda ke da 30,000 in ya zo yana iya samun abin da zai je yanka ma 'ya'yan shi zuwa sama. Rago duk girman shi da yana iya bai wuce, duk girman shi bai wuce turasan mil haka, jika 300, jika 250, jika 200, 150, jika 100, jika 80, 70 zuwa 50, duka dai alhamdulillah ana samu.
Abun fata dai shine na ganin da kowane magidanci ya samu bisa daidai ƙarfin shi domin faranta rai iyalai a ranar sallar layya.
Thomas kallon sauraren mu da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake mu fata da hiri mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu bi iznillahi zan zo muku da wani sabon.